السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 4 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1440, wanda ya daidai da 9 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2019. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara, aya ta 145. A jiya mun koro bayani, lokaci ya muna halin shi. Bayani akan faɗar Allah Maɗaukakin Sarki, wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblataka. Cewa fa dukkanin wata nau'in aya, wata hujja wadda ka sani, da wata mu'ujiza, dukkaninta gabaki ɗaya, ko da ka dunkule waɗannan mu'ujizojin ka zo ma Yahudawa da su, su ne allazina utul kitaba, waɗanda aka baiwa littafi. To da za ka zo musu da kowace irin aya, ma tabi'u qiblataka, ba za su bi alƙiblarka ba. Bi ma'ana dukkanin gaskiyar da ka gwada musu, wallahi ba za su taɓa gaskata addinin Musulunci ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya yi su taɓaɓɓin mutane. Daman tun can da ya halicce su, ya halicce su a matsayin taɓaɓɓi waɗanda ba su da rabo. Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azabal alim. Ba za su taɓa imani ba, ko da ko dukkanin wata aya da Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma sauran annabawa ga baki ɗaya, an tara su guri ɗaya an zo ma Yahudawa da su, wallahi ba za su yi imani da Annabi Muhammad manzon Allah ba ne. Allah Maɗaukakin Sarki ne yake karantar da mu haka. Domin wani yana tunanin ai waɗannan Yahudawa mutanen kirki ne, fahimta su ne ba mu yi ba.
Ai ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. Daga cikin musulmi akwai masu wannan fahimtar. To tabbas mai wannan fahimtar shi ta tafi hannun riga da Alƙur'ani. Shi kan dai Allah ya ce ba mutanen alkhairi ba ne, masharanta ne waɗanda ba su da rabo. Wanda annabi ya miƙe ya ce wallahi da za a samu malami bakwai na Yahudu a wannan zamani, a zamanin da annabi yake rayuwa, a samu malaman Yahudawa guda bakwai su musulunta, ya ce to duk Yahudawan duniya sun musulunta. Annabi ya ta wa'azi, aka yi shiga gabas, yamma, kudu, arewa, amma ko ba su imani. To annabi ya gwada musu ayoyi, bayan wucewar shi kuma ga ayoyi na ta bayyanuwa a cikin Alkur'ani. Duk wani bincike da suka yi, wani abu da suka gano, sai su same shi gashi shekara 1400 da suka wuce, har Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mu annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi a cikin Alkur'ani. Jiya mai bayanin teleportation of matter, ya za a riƙa tura mutum daga ƙasa zuwa ƙasa, daga bagire zuwa bagire, yanda ake tura saƙo ta waya ko ta intanet, ko yanda za ka tura hoto cikin wayar ka ta fito cikin wayar wani yana Saudiya ko? To haka za a tura ka Saudiya, ba sai ka shiga jirgi ba, ba sai ka hau wani abin hawa ba. Wanda tuni Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu wannan a cikin Alƙur'ani. Relativity of time, creation of time, creation of space. Dukkanin waɗannan Allah Maɗaukakin sarki ya daɗe da karantar da mu su a cikin Alƙur'ani. To sai gashi suna ba da kyaututtuka ga Albert Einstein da makamantan shi, waɗanda suka yi bincike suka gano creation of time and space, relativity, menene menene, ga su ana ba su kyauta. Ga abu a cikin Alƙur'ani shekara 1400 da suka wuce. Idan wanda ya rayu a ƙarni na 20 zai samu kyauta kan ya zo da wani ilimi na kimiyya, to wanda ya rayu a ƙarni na shida fa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi ya fi kowa cancantar a ba wa'annan kyaututtukan. Bincike har wanda ba su kai gare shi ba, duka suna cikin Alƙur'ani. Dama Alƙur'ani a nan ne ake satan bincike-binciken, a ɗiba cikin Alƙur'ani kuma a ɗiba cikin hadisi, sai a dawo ana alfahari, ana bugun gaba, ana cewa an samu sabon bincike, alhali yana cikin Alƙur'ani, alhali yana cikin sunnar annabi. Kuma sun san da haka. Shine matsalan Bayahudi, ya san gaskiya kamar yadda ya san ɗanɗan da ya haifa, ya san gaskiya kamar yadda ya san mahaifiyar da ta haife shi da mahaifin da ya haife shi, a haka ya san gaskiya, amma ko ba shirye yake da ya bi gaskiyar ba. Wannan shine mafi girman shari na waɗannan Yahudu. Sun san da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, amma don ƙoƙarin su saba mishi, su zo da wani abu wanda zai ƙaryatawa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda zai kauce mutane daga bin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ai suka shiga, suka fita, suka fito da wasu abubuwa da suke kira theories of organic evolution. Waɗannan shiririta da tatsuniyoyi na su Charles Darwin, na su Erasmus Darwin, na su Alfred Russel Wallace, na su Jean Baptiste Lamarck da makamantansu. Aka zo da waɗannan tatsuniyoyin cewa Allah ba shi ya halicci duniya ba, Allah ba shi ya halicci mutane ba, ga baki daidai ma babu Allah. Ba sai an ce akwai Allah ba sa'an nan ne ake tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai sai ka yarda da Allah sannan ake maganar annabi ko? To ba ma yarda da Allah ba kenan. Kaga ba maganar yarda da annabi. Suka tusa wannan cikin ilimin kimiyya, suka mayar da shi wajibi ga da yawa daga cikin masu karatun ilimin na kimiyya.
Sai ka biyo kan magana ta Darwin's. Abinda duk aka gina sai a koma ma Darwin's, ai mutane asalinsu daga bire ne, su kuma biran asalinsu daga kaza ne, daga kaza ne, har a koma lokacin da halittun duniya daga wata halitta ƙwara guda suka samu asali. Wata halitta ce ƙwara guda wadda daga nan kare ya fito, daga nan jaki ya fito, daga nan doki ya fito, daga nan kura ta fito, zaki ya fito, giwa ta fito, kiyashi, ƙadangare wannan, maciji, ɗan adam, duk kakanmu ɗaya. La haula wala quwwata illa billah. Mu kan abin da muka sani mahaliccin mu ɗaya dai, amma kakanmu mu ya Adam shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. An halicce mu ne daga Annabi Adam da matar shi Hawwa. Mutum bai taɓa zama biri ba, mutum bai taɓa zama waɗannan abubuwan ba. To amma alhamdulillah, kullum bincike-bincike sai ƙara fitowa suke yi da abin da ke karantar da cewa Alƙur'ani littafin Allah ne. Wannan ilimin na Albert Einstein na relativity of time and space ya karantar da cewa Alƙur'ani littafin Allah ne. Haka ma quantum physics, wanda shine da quantum physics da kuma physics na relativity na Albert Einstein su suka samar da modern physics. Dukkanin waɗannan sun tabbatar da cewa babu shakka Alƙur'ani littafin Allah ne. Domin ko in ba littafin Allah ba ne, ya za a yi mutumin da ya tashi a cikin hamada a daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu shekara 1400 da suka wuce ya iya zuwa da irin wannan ilimi? Tabbas wannan yana tabbatar da littafin Allah ne Alƙur'ani, babu ko shakka. Bisa ga wannan gaskiya take ta bayyanuwa kullum cewa kuma wannan tatsuniyar ta su Albert Einstein ƙarya ce, ba ta da mashiga a cikin ilimin kimiyya. Ƙarya ce aka ɗauko aka garwaya ta da ilimin kimiyya. Har ma yanzu sun yi wani abu da suke kira neo-Darwinism. An yi ma Darwin's gyaran fuska. Gama gyaran fuskan za a yi, askin ba zai yi kyau ba, sai an yi kwalkwabo ga baki ɗaya an aske Darwin, sa'an nan ne abin zai fito yadda ya kamata ya fito. Lokacin da scientists za su tabbatar da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. An ce Albert Einstein shine mafi girman malaman kimiyya na ƙarni na 20. To amma kuma gashi shi ma kai ne yana cewa ya tabbatar da akwai Allah. Ya tabbatar da akwai Allah kuma Allah ɗaya ne. Sir Isaac Newton shine uban 'yan kimiyyar duniya suka ce ga tarihin ɗan adam gabaki ɗaya, shi ma ya ce ya tabbatar da akwai Allah kuma Allah ɗaya ne. To amma yanzu saboda ba a son abi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a son abi gaskiya, sai aka yi watsi da addinai gabaki ɗaya, aka ce a babu ma addinai, addini ma babu shi don babu ma Allah, duniyar babu wanda ya halicce ta. Duniya da muke rayuwa a cikinta, ka kalle ta, ka kalli yanayinta, a ce ba wanda ya halicce ta. Mai faɗin haka ko ya fi kowa cancanta a bashi gado a psychiatry. Wallahi ya fi kowa cancantar a bashi gado a psychiatric hospital, domin ku ya fi kowa hauka. Ka dibi faɗin duniyar nan, ka dibi abin da yake cikinta, ka ce babu wanda ya halicce ta, ita ta halicci kanta. Amma har yau mun kasa samun koda keke ce, keke wannan wadda ta halicci kanta. Kai ragga ma ya ɗinka kai dai ya yi taggo da wando da babbar riga, ba wanda ya ɗinka, a raggan shi ya ɗinka kai ne, har yau ba a samu ba. Amma kuma sai a samu duniya, ka dubi yadda take, ka dubi sararin samaniya, ga rana ga wata, babu wanda ke saba yadda aka tsara mishi. Sannan a ce wai waɗannan abubuwan su suka halicci kansu. To dama Allah ya tabbatar da wala in ataital lazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblataka. Duk fa abin da zaka zo musu da shi na gaskiya ba za su bi alƙiblarka ba. Kai hasali ma idan manzanni suka zo musu da gaskiya suka ji ba su da buƙatan gaskiyar, wallahi yunƙuri suke na su kashe manzannin. Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu Aya ta 87 a wannan surar. Walaqad atina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir rusul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Akwai istakbartu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari, ya ce tabbas mun baiwa Musa littafi, haka ma mun biyo bayan shi da manzanni daban-daban. Mun kuma baiwa Annabi Isa, wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, mun ba Annabi Isa hujjoji bayyanannu, wa ayyadnahu bi ruhil qudus, haka ma mun ƙarfafa shi da ruhi mai tsarki. Afa kullama ja'akum rasulun, sai Allah yayi tambaya, tambaya ta inkari, tambaya ta inkari ga ainihin Yahudu. Yace e ku ɗabi'ar ku haka za ta zamo a duk lokacin da manzo ya zo muku, bima la tahwa anfusukum, da abin da rayukanku ba su so, istakbartum, sai ku yi girman kai, ku ƙibin manzannin, su yi ta karantar da ku, su yi ta yi, amma ba ku bi. Allah ce fariƙan kazzabtum, ɓangaren manzannin ma ƙaryata su kuke yi. Manzo ya zo ya ce musu, ya ku banu Isra'ila, ga saƙo daga wurin Allah, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Abinda manzon nan yake faɗa musu kuma ya dace da abin da yake cikin Attaura, littafin da ke ga hannunsu, amma kuma sai su ƙaryatar da manzannin. Allah ya ce wa fariƙan taktulun, ɓangaren ma kashe su kuke yi. Wani ɓangaren manzanni ƙaryata shi suke yi, wani ɓangaren kuma kashewa suke yi. Don haka yana daga cikin al'adarsu, mai faɗa musu gaskiya za su ƙaryata. Idan abin ya ci gaba bai bari ba, to za su kashe shi. Don haka a wani gurin ma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa duribat alaihimuz zillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq. Kaga kashe annabawa suke, annabiyina jam'i ne wannan ko? Wa yaqtuluna an-nabiyina, yaqtuluna fi'ili ne da fa'ili, maf'ulun bihi shine annabiyina, wanda jam'u muzakkari salim ne kenan ko? Gashi na yi mishi jam'i da ya'un da nunun. To suna kashe annabawa, ashe ba annabi ɗaya suka kashe ba ko? Wanda wannan ya sama duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo musu da gaskiya, ba wai labarin aka yi su bi annabi ba, ƙaryatawa suka yi. Da suka ga ƙaryatawan bata wadatar ba, sai aka yi yunƙuri ya za a yi a kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari ya zo da hadisi a sahih, hadisi na 5763. Haka ma ya zo da shi a hadisi na 5766, hadisi na 5765. Ya kuma zo da atraf nashi hadisi na 3175, 3268. Imamu Muslim ya zo da shi a wani bagiren na daban, hadisi na 1189, hadisi Ummul Mu'minina Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda. Ummul Mu'minina take ba da labari, ta ce sahara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulun min Bani Zuraik, wani mutum daga cikin ƙabilar Banu Zuraik ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri. Yuqalu lahu Labid ibn al-A'sam. Wannan mutumin ana kira ne Labidu dan A'sam al-Yahudi, ba Yahudi ne. Gani yake babu abinda ya kamata a aikata face a kashe Annabi Muhammad a huta.
Dama al'ada su ce ta kashe annabawa, to yanzu ga manzon ƙarshe ya zo, shi ma ƙoƙari ake a kashe. An ƙaryata, ƙaryatawar ba ta aiki, to bare a kashe. Ta wace hanya za a kashe shi? Ta hanyar sihiri. Allah Maɗaukakin sarki ya sa sihirin ya yi ta'asiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari a cikin wannan lokacin yana jin kamar ya aikata abu kaza amma bai aikata ba, yana jin kamar ya zo ma matan shi amma ko bai zo musu ba. Har sai da aka cimma wani yini, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin haka, yana ɗaki Ummul mu'minina Aisha, sai kama roƙon Allah, yana ta addu'a. Yana cikin wannan addu'ar ya ce, atani rajulani, sai ga wasu mazaizai guda biyu sun zo mini. Faqa'ada ahaduhuma inda ra'asi, ɗayansu ya zauna a gun kaina, wal akharu inda rijlayya, ɗayan kuma a gurin ƙafafuwa, a ainihin ƙafata, ƙafafuwana. Guda ya zauna wajen kan Annabi. Dama haka mala'iku suke ma Annabi idan suka zo suka same shi yana bacci. Mun san ko a lokacin da aka yi Isra'i da shi ko? Irin waɗannan mala'ikun sun zo mishi cikin dare, yana cikin masallacin Baitul Maqdis, yana cikin masallacin Harami, masallacin Ka'aba. Wannan ya zo ya zauna a gun kan shi, wannan ya zauna a gun ƙafafuwan shi, suka fara zance. Haka ma lokacin Yawmul Jinni, Abdullahi bin Mas'ud ya ba da labari, aljanu ma da suka zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma a haka suka zo, suka sa shi tsakiya, suna ba da labari game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan mala'ikun da suka zo, faƙala ahaduhuma li sahibihi, sai ɗayansu ya ce ma ɗaya, ma waja'ur rajul, wai menene ciwon wannan mutumin, menene rashin lafiyar shi? Faƙala, sai ɗayan daga cikin mala'ikun ya ce, matabubun, ai wannan ai mishi ɗibbi ne, ai mishi sihiri. Ƙala ya ce, man tabbahu, waye mishi wannan sihirin? Ƙala ya ce, Labidu ibn al-A'sam, shine Labidu ɗan A'sam al-Yahudi. Ya samu wani ainihin kan dabino ya haɗa shi da abin nan gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka ciro daga mashacin Annabi. Domin ana amfani da gashin kan mutum wajen sihiri ko? Akwai kiyoshin da suka kashe kiyoshinsu ta hanyar sihiri, ta hanyar amfani da gashin kansu. Akwai waɗanda suka kore wasu su ma ta irin wannan hanyar. Suka baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama labari yadda sihiri yake. Gari ya waye, Annabi ya kwashi sahabbai, aka je har dindin wannan rijiyar, aka duba, sai gashi ruwan rijiyar sun koma jajir kamar ruwan lalle, kamar an kwaɓa lalle da su, haka ruwan suka koma jajir. Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan sihirin. To tunda sihiri bai ci ba, sai aka zo a karo na biyu aka ce a sa mishi guba a cikin abinci. Don haka an kammala yaƙin Khaibar, musulmi sun samu buɗi, Allah ya ba da nasara, an ci wannan garin na Khaibar. To ana cikin haka sai aka kawo mu Annabi sallallahu alaihi wasallama kyauta ta wata akuya, akuya wadda an soye ta, an sa mata sammu, an sa wata irin guba, summan qatilan, wata irin guba ce wadda take mai mugunta, wadda nan da nan take kisa. Aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabai suka zauna za su fara ci. Wannan kuma ya faru ne bayan sallan magariba, domin wata mata daga cikin Yahudawan wadda ake kira Zainab bintul Haris, matar wani dattijon da ake kira Sallam bin Miksham, ita ce ta kawo wannan sihirin. Ta ce, ga nama nan na kawo maka kai da sahabbanka. Annabi ya aza naman na akuyan, ya ɗiba ya ci, sahabbai kowa ya jefa hannun shi. Wani sahabi wanda ake kira Bishr ibn al-Bara bin Ma'rur, shi kan har ya kai loma ɗaya a cikin baki.
Don haka shi ya kai loma ɗaya, Annabi ya kai loma ɗaya. Bai ko haɗa wannan loman ba sai ya faɗi yana shure-shure. Annabi na gana kai ce, irfa'u aidiyakum, ku ɗauki hannayenku daga wannan abincin, fa inna hazihi zira tukbiruni annaha masmuma. Yace wallahi wannan zira'in na akuyan da na ɗauko tun ban ci shi ba yana faɗa mini yana cewa sammu a ciki, sammu a ciki. Shi gande Bishir ibn al-Bara da ajalin shi ya riga ya tabbatu, wanda ya gutsuro din sai ida kai ta cikin baki, saura ko kowa sai jaya hannun shi a cikin bakin shi, ko haɗe ta bai ide ba ya faɗi yana shure-shure ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ijma'uli man kana hahuna minal yahud, ya ce ku tara mini dukkanin waɗanda suke wannan gurin daga cikin Yahuda a taro min su. Aka zo tare da wannan Zainab bintul Haris ɗin. Faƙala sai Annabi ya ce hal antum sadiqiyya an shay'in in sa'altukum anhu, za ku faɗa mini gaskiya game da wani abu idan na tambaye ku? Kalu na'am, suka ce za mu faɗa maka gaskiya ya Abal Qasim. Faƙala Annabi ya ce hal ja'altum fi hazihi shati summan, shin kun sanya guba a cikin wannan abincin, cikin wannan naman na akuyar kun sanya muna guba? Faƙalu na'am, suka ce eh mun sanya. Faƙala sai ce to ma hamalakum ala zalika, me ya ɗauke ku ga aikata haka? To ba Yahude kullum mutum ne mai dabarar magana, suna da sihirul kalam. Faƙalu sai suka ce, wata ruwaya kuma aka ce faƙalat sai ita ta ce, an gane? Faƙalu suka ce aradna in kunta kazzaban, ai mun aikata haka ne domin muna nufi in dai kai maƙaryaci ne, nastarihu minka, idan ka cika mutu sai mu huta da kai. Wa in kunta nabiyyan, in ko kai annabi ne, to lam yadurraka, bai cutar da kai. Ba dai annabi ya ci ba sun gani, wani bai ko haɗe ba ya mutu, amma annabi ya ci ya haɗe, amma ko bai mutu ba. Kun ga an yi yunƙurin kashe annabi kuma annabi bai mutu ba. To amma tare da haka ko bai sa suka yi imani ba. Tunda dai sun sanya sharaɗi in ba annabi ba ne zai mutu ko? In ko annabi ne in ya ci ba zai mutu ba, to ya ci bai mutu ba, ashe ta tabbata annabi ne. Me ya kamata su yi? To kuma wannan duka bai ishe su su yi imani ba. Babu abin da za ka zo musu da shi duniya na gaskiya wallahi su yi imani. Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya halicce su miyagun mutane. Babu wata mugunta da ake yi duniya face su ne ummul haba'isinta. Dukkanin waɗannan abubuwan da kuke gani na kashe-kashe da ayyuka na ɓarna da ke faruwa yau a doron ƙasa, wallahi aikinsu ne. Aikinsu ne. Babban gurinsu dai duniya kada ta taɓa samun zaman lafiya. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya tabbatar ma annabi, wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblataka. Sai Allah ci gaba da cewa wa ma anta bitabi'in qiblatahum, haka ma kai ma baka zamo mai biya ga alƙiblarsu ba. Sai aka ƙarfafa abin, aka zo da ita jimla wadda take ismiyya, sa'annan ga ta fi siyaƙin nafi ko ma anta bitabi'in qiblatahum, kai baka zamo mai biya ga alƙiblarsu ba. Wannan ya nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ashe ba zai taɓa biyan wani tafarki wanda ba tafarki Allah ba. An fahimci wannan? Ashe ƙungiyoyin da aka yi can shekaru ɗaruruwa da suka wuce, ko kuma sama ga shekara 1000 da suka wuce, waɗanda suke ganin annabi sallallahu alaihi wasallam da wani abu, suna wani gane-gane ga annabi, to ashe abin da suke faɗi ƙarya ce, ga Alƙur'ani yana ƙaryata su. Annabi bai taɓa yahudanci ba, annabi bai taɓa bin yahudanci ba. Babu abin da annabi yake kai face musulunci. Rayuwar annabi ga baki ɗayanta ta ƙare ne akan musulunci. Don shi ne a tafsirus samin Mala yake cewa daga cikin fa'idodin wannan ayar, ya ce wa minha annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam mustahilun an yakuna tabi'an liqiblatihim. Yace tabbas annabi sallallahu alaihi wasallam korarren abu ne, abu ne korarre ya kasance mai biya ga alƙiblar Yahudu, li'anna qiblatahum allati yad'unaha, domin alƙiblarsu wadda suke yad'una ilaiha, ko hanyar su wadda suke kira zuwa gare ta, lam tasbut shar'an, bata tabbatu a shari'a ba. Summa law furida annaha ja'at fi shara'ihim fa innaha nusikhat bi qiblatil islam. Da ma a ce a'a, alƙiblar da suke bi ta zo a cikin shari'o'insu, a cikin Attaura da Injila an ce a bi wannan alƙiblar. To ai da annabi ya zo an soke wannan alƙiblar, tunda an shafe ta, babu alƙiblar da ta rage face Ka'aba. Babu wani addini da ya rage face addinin Musulunci. Christianity da Judaism dukkaninsu rusassi ne, an riga an shafe su, babu su a cikin tsari. Abinda kawai Allah yake aiki da shi shine Musulunci. Wanda ya musulunci ya samu riba, wanda kuma ya akasin musulunci to babu shakka ya halaka. To tunda haka ne, ashe kenan duk wani abu na aibi wanda za a jingina mu annabi sallallahu alaihi wasallam kafirci ne, cewa annabi ya bi wani tafarki na Yahudu ko makamancin wannan. Ya ce wa minha, daga cikinsu, annahu tastahilu shar'an an yattabi al-muslimu tariqatal Yahudi wan nasara, liqaulihi ta'ala wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Yace korarren abu ne ga shari'a musulmi ya bi hanya, ya bi tafarki na Yahudu da Nasara. Wannan yana nuna ba annabi kawai ba, kai ma musulmi ka yi iya ƙoƙarinka ka ga cewa ka kauce ma hanyar Yahudu da kuma hanyar Nasara. Idan ko ka bi hanyar Yahudu da Nasara, tabbas ka saba ma wahayin da Allah ya saukan ma annabi. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai baka zamo mai biya ga tafarkinsu ba. Don shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam a guri daban-daban yake horonmu da mu saba ma Yahudu da Nasara, yake cewa khaliful Yahuda wan nasara, ku saba ma Yahudawa da Nasara, domin suna aikata kaza, ku kuma kada ku aikata shi, domin ba su aikata kaza, ku kuma ku aikata shi. Misali ta ɓangaren gemu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saba musu domin suna aske gemu suna barin gashin baki ko? To ku kuma ku aske gashin bakinku sai ku bar gemun. To sai ba Yahudu ya zo ce annabi bai iya ba, ya ce ku bar gashin bakin ku aske gemu. Sai musulmi suka ce lalle ba Yahudu ka iya, abin nan da annabi ya zo da shi na barin gemu bai daidai ba, don haka mun watsar da karantarwar annabi mun ɗauki karantarwarka. Shi yasa da yawa daga cikin musulmi yau mun bi tafarkin Yahudu a cikin wannan sha'anin. Aka zo ta sha'anin gemun, idan furfura ta fito ma gemu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu riƙa ne furfuranmu da lalle ko abu wanda yake ja, domin mu saba mawa, domin mu saba ma Yahudawa da Nasara, su ba haka suke yi ba. To sai a ga mutum ba haka yanda dai suke yi haka din yake yi ko gashin kanshi ko furfura, sai a ga ya ɗibi dayis baki ya shafa domin a ce shi ba tsoho ba ne. To shi ko musulunci abin da yake ka shafa ja, an gane wannan? Idan ka shafa ja, wannan ya nuna kai jika annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ne, Khalilur Rahman. Aka zo kai ta hanyar haila ma, har Yahudawa sai da suka yi wani tsegumi, aka kawo annabi labari cewa wai shi Muhammad wani irin mutum ne, babu wani abu da zai gani namu face sai ya hori mutanen shi ya ce su saba mishi, duk abin da muke yi sai ya ce a yi akasin shi. Domin me yake muna haka? In mace na haila cikinsu, sai a koma da ita can bayan gari, bayan gida can a aji ta.
Lokacin kyamarta ake yi, ba ta dafawa a ci, ko kofi ba ta ɗauka ta ɗibi ruwa mutum ya ɗau, a'a, sai an wanke kofin sosai da sosai sannan a sha saboda kyamarta. Amma kuma idan ta gama haila, ta shirya, ta fesa turare, kuma sai kaga an dawo yanzu da ita aka yi, ita ce uwar gida, ita ce kan gaba. Annabi ya ce a'a, ku saba musu matan ku don suna haila, ai hailar ba ga hannunsu take ba. Ku zauna ku ci abinci tare da su, ku sha abin sha tare da su, ku kwanta wuri ɗaya da su, ku aikata komai da su face jima'i. Wannan shi zai sa mace ta ji cewa an ɗauke ta cikakkiyar ɗan adam ko? To amma ga su kullum sai fafutuka suke, ai mu ne masu ƙwato 'yancin mata, amma kuma tare da ƙwato 'yancin nasu na mata ga abin da suke ma matan. Annabi ya zo ce a daina aikata haka. So haka ga dukkanin lamari, wanda har aka samu wasu malamai ma suna ganin cewa wannan jamfarci da ake shafawa, mata su shafa ma farci, haramun ne kuma yahudanci ne. Wadda duk ta mutu da shi za ta tashi ba yahudiya, wadda ta mutu da shi za ta tashi gobe kiyama sahu ɗaya da sahun Yahudawa. Gare shugaban Yahudawa riƙe da tuta, waɗanda suka ce ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, ita kuma ga ta cikin wannan sahun. Haka zalika suka ɗauko da yawa daga cikin kwalliya wadda mata ke yi, suka yi magana a kanta. Kai, wani malami ma da ya ƙure abin ya tsaurara, Muhammad Nasiruddin Albani kenan, ya ce kai kayan cosmetics ɗin ma gaba ki ɗaya haramun ne. Shi a wurin shi ma kayan cosmetics ɗin, su jan baki da ake shafawa, su a cuci maza ake kira ne ko su menene, su menene, su wannan fentin da ake ma fuska, foundation ko? Wanda wannan foundation ma akwai canji halittar Allah cikin shi. Wanda ya auri mace shi fa bai san baka bace sai da aka kawo ta. Ta ɗibi ruwa ta zuba ga fuska, sai ga fenti ya janye, ga ta kamar tukunya, sai rikici ya fara. So wannan foundation ɗin da sauransu shi gare shi ya ce duka haramun ne. Ko maza ma ai ba a fita ba, ko akwai aske-asken da ake yi da sutura wadda ake sanyawa. Suka ce sutura mai ɗauke da sunan wani ɗan ƙwallo ko kuma lamba ta wani ɗan ƙwallo ko kuma baje na wani kulob ko kuma mai nuna cewa wannan ɗan kulob kaza na, suka ce haramun ne. Wanda ya mutu da ita zai tashi da ita, zai tashi riƙe da wannan rigar. Gobe kiyama ya haɗu da Allah yana cikin sahun masu cewa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. To sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku bi tafarkin waɗanda suka gabace ku. Suka ce Yahudu da Nasara ya Rasulallah? Ya ce to yan ba su ba suwa? Ya ce da ɗayansu zai zo tsakiyar kasuwa ya yi zina da mahaifiyar shi, ya ce cikin al'umma ta sai an samu mai aikata haka. Gashi nan ko yana faruwa. Larabawa ne guda biyu a ƙasar Morocco, tsofo ɗan shekara 70 da wani abu, da matar shi shekara 60 da wani abu, da 'ya'yansu maza da mata, kai har da surukai. Babban ɗan shi yana tare da matar shi, babbar ɗiya kuma tana tare da mijinta, sannan ga ƙanana har 'yan shekara 10 sun an kayo ga baki ɗaya sun yi beach gefen teku. A nan gurin tsohon ya kwaɓe rigar shi da sutura shi baki ɗaya, tsohuwan ta kwaɓe tufafinta, suna saduwa da juna, da ɗiya da surukai suna taɓi, tsofaffi na saduwa da juna. Har ma na gefe abi ya ba su sha'awa, su ma suka zo, su ma suna taɓawa, tsoffin na saduwa da junansu. To Annabi ya ce dama haka sai ta faru ga al'ummar shi, wayanda ke iddi'a'in su musulmi ne, haka za su koma ta. Duk abin da Yahudawa ke za a aikata shi. Ga sunan suna yawo tsirara. Akwai World Painting Day, Rana ce wadda fenti ake ma jiki ana yawo tsirara. Akwai naturalist sun ce ya za su sa sutura ga jikinsu alhalin kasancewa an haife su ba da sutura ba. Jaki bai sa sutura, doki bai sa sutura, raƙumi bai sa sutura, kare bai sa sutura, zaki bai sa sutura, kura bai sa sutura. Ai duk dabbobi ne, kai ma ɗan adam dabba ne, me yasa za ka sa sutura? Har ma aka zo ai scientifically ita sutura tana sa kaza, tana sa kaza, tana sa kaza. Ana ƙoƙarin a ja hankalin mutane. Akwai wasu haddan nan Najeriya suna aikawa da lamba ta yabo da kuma amincewa cewa sun gamsu da irin wannan abin. Hakan ta yi a zanka yawo tsirara babu sutura. To dama Bayahude ya ce sai ya ga bayan mata, babu waɗanda yake ƙi duniya kamar mace. Abin da yake gani mace ta yi zaune cikin gida, ka je ka wahala, wani ya zage ka, ka zagi wani, ka sha rana, ka sha ruwan sama, ka sha sanyi, ka je ka samo ka kawo mata, tana zaune sagaɗa ta ci, ita ma sai ta fita ta ji da kake ji. To ai jikinta ne yake da girma ko da hikima, ya ce to ai an sai da za a yi a zubar da mutunci da girman mace. Sai aka fara nuna musu yawo tsirara daidai ne. Yau akwai sama ga mace miliyan 1 a duniya wadda ke fita tsirara. Suna nan kuma suna haɗa ƙungiyoyi waɗanda za su je majalisoshi na duniya su nemi a ba su ‘yanci na yawo tsirara a inda ba a ba su ‘yancin ba. Kuma akai-akai akan ba su ‘yanci su zo su yi bukukuwa tsirara. Wani ɗan Balarabe ne, Saudiya yake, ya je ƙasar waje ya yi karatu tsawon shekara 5 ya dawo. Ana magana ce kai ni ku raba ni. Ya ce da sadda ina nan mace tana da matuƙar girma garan. Idan na ga mace ma sai jikina ya ɗaurawa, saboda ta rufe ko'ina daga jikinta. Tana da ƙima, tana da mutunci. Sa'an ina tsananin sonta, ina tsananin sha'awarta. Ya ce amma inda na zauna ga mata nan tsirara nau'i daban-daban. Ya ce tun matan suna burge ni har su kai ba su burge ni. Ya ce in ga mace tsirara da in ga akuya, ya ce ba su da bambanci. Ya ce don haka ire-ire ne na nan cikin duniya kuma za su yi ta ƙara yawa. Za a kai lokacin da mace da kare bambancin su ƙalilan ne, saboda Allah ya mutunta ta, ya girmama ta da jikinta ne, to jikin kuma sun nakasa shi. Ka je ga yana ana ta talla pornographic films ga sunan cikin intanet ba su da iyaka. Tun ana na Turawa har aka komo na Larabawa, har aka komo na baƙar fata ga su nan, har aka komo na 'yan Najeriya ko cikin baƙar fatan, kai har ma akwai 'yan Sokoto ciki ga sunan birjik suna yawo tsirara, suna zina, suna abubuwa daban-daban. Wasu ma suna nan su ba gwadin tsiraicin suka yi ba, amma ta baki suke faɗi. Ai ga yadda za a taɓa jikin mace, ga yadda za a wa mace kaza, ga yadda za a yi kaza, ga yadda za a yi kaza. Suna ganin su sun burge, suna ganin wani abin kirki ne suke yi. To babu shakka Annabi ya faɗi gaskiya, lalle darajar mata za ta zube. Mace za ta kai lokacin da ko da ke ga yanan Thailand ɗin na inda aka ɗauka shinkafa ko Thailand da kwalbar Coca-Cola ga ta nan, sai ka ɗauki mace ku je takwau uku ga hannunka, za ka biya ta da kwalban Coca-Cola. Akwai wanda suka je Uganda sun gani, mace za ta zo tare da ɗiyanta ma, ga ɗiyanta su huɗu mata ga ta, sai su kama hanya. Idan sun gane ka sai su zo su yi tsaye, wannan tana buɗe nonuwanta, wannan tana buɗe bayanta, wannan tana mi. In uwar kaka so sai ka nuna ka ce uwar, sai ɗiyan su jira ka, ka gama da uwar ta fito ka sallame ta su wuce. In ɗiyan kuma sai uwar ta jira, ka gama da ɗiyan sa'ana a wuce. Wani ya tashi da uwa, uwa zai ɗauka da ɗiya guda, su biyu da su zai zina lokaci ɗaya. Wannan irin karnukanci har ina ‘yan uwa musulmi. Kama ko muna nan biye da Yahudun, muna nan biye da Nasara. Harkar luwaɗi ga ta nan.
Alƙiblar su kenan, kuma ita ce muke biye. To an ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Kaga ya haramta kenan ga musulmi ya bi tafarkin su ko? Ya haramta ga musulmi kenan ya zama ɗan ƙwallo, ya haramta ga musulmi namiji ya zama gay, mace ta zama mai lesbian, zina da sauran ire-iren waɗannan abubuwan, domin shi ne tafarkinsu na wannan zamani. Babu abin da suka baiwa girma wannan zamani irin waɗannan ƙwallaye, ko kuma in ce sport, sannan waƙe-waƙe da raye-raye, fina-finai, sa'an nan maɗigo, luwaɗi da kuma zinace-zinace. Akwai wani ma daga cikinsu wanda yanzu haka kira yake yi kuma yana samun mabiya cewa lalle lalle sai an sa doka duk da yaro ɗan shekara 10 a daina hana musu harkar da ta shafi sex, a bar cewa sai 18, it's not natural. Wa ya ce 18? Da yaro ya balaga ko yarinya ta balaga, to tana da yancin ta je ta yi zina ko ta yi abin da ta kaso. Kuma wallahi a can muka nufa. Za a wayi gari ka jera sahu da mutum ka gane shi tsirara cikin sahu, idan ka harare shi a ɗaure ka, idan ya harare ka ya harare banza, domin ba a taɓa su. A cikin kowane addini suke, ba a taɓa su. Zai shiga gidanka tsirara in ya saba shiga gidanka, in ka harare shi a kai ka ƙara, sai a ɗaure. In ka harare shi ya shiga gidanka tsirara, baka da iko. Yarka in tana da buƙatar ta fita tsirara, baka da magani. A makarantun nan ma suna karantar da su sex education, ana gwaggwada musu ɓangarorin jikin junansu, mata a gwada musu ɓangarorin maza, maza a gwada musu ɓangarorin jikin mata. A haka rayuwar take tafiya. Sa'annan kullum sun are sun yafi cewa ai mu ne masu kare 'yancin mata, har da ƙungiyoyin mata suke da su ko za mu kare 'yancin mata, za mu kare menene na mata. Wa yake kare 'yancin mata kamar addinin Musulunci? To uwa musulmi, me yasa muka zama mahaukata, muka aji addini muka bi su, muna zaton su kare 'yancin matanmu? Babu abin da suke yi face su zuban muna da 'yancin mata, mutuncinsu. Sannan ke kina tafiya da tufafi half net, to akwai sex education, akwai ɓangaren jikinki wanda duk wanda ya kalli wannan ɓangaroren, to ki ma tube tsirara ya kalle ki domin ya ganki tsirara. Akwai ɓangaroren jiki waɗanda baki ɗauka bakin komai ba, waɗanda ta nan ana iya gane siffofin jikinki waɗanda suke ɓoye. Kuma wallahi da za a zana su, za a zana su daidai yadda suke. Da za a zana su, za a zana su daidai yadda suke. Don haka duk abin da kai ga gwiwa hannunki, kada ki bari a gan shi. In an gan shi ko nan ga ƙirjinki saman wuya ko makamantansu, duk aka gan shi, ki ɗauka an ganki tsirara. Wanda duk ya gan shi ko kika ɗauki hoto kika tura, yanzu ilimin zai iya shigowa gare mu. Zai da ya duba zai zo ya zana ki yadda kike tsirara. Kuma wallahi da za a ɗauki wannan hoton da ya zana, zai zama kamar yadda kike 100%. Don haka ku sa hijabi, ku rufe jikinku ga baki ɗaya shi. Jikinku daraja ke gare shi. Masu hikimar magana suka ce kuɗi na banki an ɓoye, don me? Don suna da daraja. Zinari fa yana can shi ma an ɓoye cikin ɗakuna, sai an sa cikin ƙaramin akwati, sannan a ɗauki akwati na ƙasa ma a hankaɗa kuma can ƙarƙashi, sannan a sa akwatin a zo a rufe, a ɗauko su akwatin ne a aza, sannan a ɗauko wani abu a rufe, ana dai ta ƙoƙarin ɓoyo ko saboda darajar zinari. Sai Allah ya ce to saboda darajar mace ita ma a rufe jikin nata.
Saboda sai Yahudawa suka ce a'a, ki buɗe jikinki, ai buɗe shi shine daraja. To yan haka ne a buɗe kuɗi banki a bashi buɗe sake, tunda kowa dai ya san kuɗi na da daraja. Don haka ‘yan uwa musulmi mu gane, bayyuwa gare mu mu riƙa bin tafarki na Yahudu. Tafarkinsu kuma ya canja wannan lokacin, kiɗe-kiɗe ne da waƙe-waƙe da raye-raye da harkar wasanni, ƙwallo da zinace-zinace da maɗigo da luwaɗi da makamantansu. Su ne tafarkin. Kuma shi ne cikin sallaka kake cewa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kullum sai ka karanta cikin sallaka, baka son hanyar Yahudu ko baka son tafarkin Nasara. Yahuda su ne al-maghdubu alaihim fa ba'u bi ghadabin min Allah ko? Yahudawa su ne, to baka son tafarkin su dan uwa musulmi. Amma kuma ga ka dan ƙwallo, ko kuma ga ka mawaki, ko kuma ga ka mazinaci da makamantansu. Mu dawo ma rayuwar musulunci. Dukkanin wannan bala'in da muke ciki, yunwa da tashi hankali da sauransu, da mun bi Allah wallahi da mu kasance cikin haka ba. Da mun bi Allah da Allah ya azurta mu. Da mun bi Allah da Allah ya kawo muna ɗauki. Mai ƙoƙarin ya kashe mu ko ya yi kidnapping ɗinmu ba zai samu iko ba. Amma mun yadda Allah, shi kuma sai Allah ya manta da mu. Shi yasa muka tsinci kanmu cikin abin da muke ciki yau. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Tun ɗazu ana ta ƙoƙarin gwada mini lokaci. Insha Allahu dai ko yau anan za mu kwan, sai zuwa gobe in Allah mai kowa mai komi ya so za mu ɗora daga inda muka kwana a yau. Ni kullum sai na yi wanka da zufa cikin masallacin. Abin akwai wahala. Mu taimaka mu addinin Allah, shi kuma Allah zai taimake mu. Wani malami na cewa kai can musuluncin da babu su Abubakar As-Siddiqul Akbar a cikin shi. Da zamanin su As-Siddiqul Akbar ne, to da ba mu ga haka ba. Da haka 'yan kwamiti suna kira ga cewa da Allah mutane su ci gaba da ƙoƙarin taimakawa domin ganin cewa dai an gudanar da karatun da muke gabatarwa na tafsir ɗin nan cikin nasara. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.